الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ku danna mana subs, sannan kuma na liking, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Insha Allah, duk lokaci bayan lokaci za mu dinga sanya muku bidiyoyinmu masu albarka wanda za mu riƙa yin bayani akan abin da ya shafi cutuka da magungunansu. A wannan satin, sakamakon tambayoyi sun yawa abin da ya shafi 'yan uwa maza masu albarka, malam da Allah maganin kaurin gaba da tsayi da kuma ƙarfinsa. To, tambayoyi sun riga sun yawa, sai na ga cewa ya dace yau na yi bayani akan abin da ya shafi wannan matsalar. Kafin na ba da magani ko in faɗi abubuwan da za a nema 'yan uwa su haɗa mai buƙata, zan yi tambihi ko zan yi bayani akan abin da ya shafi matsalar abubuwa guda huɗu wanda dama can na yi bayaninsu, amma zan sake maimaitawa. A gaskiya, 'yan uwa masu albarka, duk mutumin da yake da wannan matsala, gaskiya dole sai ya yi duba akan abubuwa guda huɗu. Abu na farko, idan kana da matsalar sanyi, maganin gaskiya ba lalle ba ne maka tasiri kai tsaye, sai an ɗau dogon lokaci. Sai abu na biyu, matsalar basir, ita ma tana ƙanƙantar da gaban namiji. Sai abu na uku, abin da ya shafi istimna, wato yin mu'amala da hannu ko sabulu ko wani abu dai wanda mutum zai mulka a gabansa har ya yi inzali, bi ma'ana har ya kawo, shi ma wannan yana sabbaba ƙanƙancewar gaban namiji. Sai kuma abu na huɗu na ƙarshe shine cutar azzakari. Za a ga mutum baya da basir, baya da sanyi, kuma baya wannan istimna, wato biya kansa da kansa buƙata, sai ga gabansa yana noƙewa. To, ita ma wannan wata nau'in cuta ce da ake samunta ga yawancin maza masu albarka. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mutum baya ɗaya daga cikin waɗannan matsalolin, to ga magani da zan ba da. Insha Allah mutum ya nemi waɗannan abubuwan, bi iznillahi ta'ala zai samu abun da yake so. Kuma magungunan ba su da wani wahala. Na farko, magungunan kala uku ne. Na farko akwai hayaƙi. Hayaƙi wannan shine hayaƙin da mutum zai na yi. Gashi wasu sauyoyi ne da tsirrai haka. Na farko ka samu gamji, sassaƙen gamji, sassaƙen gamji. Na biyu ka samu ganyen na'ana'a. Na uku ka samu saiwar ƙusul hindi. Wa'innan abubuwan guda uku su za ka haɗa. Wa'innan su za ka haɗa, wa'innan abubuwan ga su nan guda uku. Idan ka haɗa su gu ɗaya, sai ka ɗan daddaka su haka, su zama kamar tsaki-tsaki haka, ko zan ce maka ganye-ganye haka. To, idan ka haɗa, ɗan uwa, sai ka ajiye shi ka rufe. Da safe sai ka samu tafasasshen ruwan zafi. Idan ka samu tafasasshen ruwan zafi, sai ka je banɗaki ka wanke gabanka sosai, ka wanke shi sosai har wannan jijiyoyin jikin gaban naka su tashi. Idan ka wanke azzakarin naka ya miƙe sosai, sai ka sa tsumma mai kyau sai ka ɗan goge. Idan ka goge, sai ka tsakuri wannan, sai ka zuba shi a garwashi ka turara gabanka. Insha Allah kana tura za ka fara ganin yana fara harbawa. Kwana 3 za ka fara jin canji a jikinka insha Allah. Ka yi haka kamar tsawon sati 1 zuwa sati 2, insha Allah za ka sha mamaki yadda za a ga gabanka ya zazzago bi iznillahi ta'ala, in dai baka ɗaya daga cikin waɗannan matsalolin da na baka na yi bayanin su a baya. Sai kuma Safe da yamma za ka yi amfani da wannan turaren, safe da yamma, da safe da kuma in za ka kwanta. Sai kuma wannan shi ma wasu mayuka ne na haɗa guda huɗu zuwa biyar, guda huɗu zuwa biyar. Su ma za ka same su awon su ya zama daidai. Na farko ka samu hulba, man hulba, ka samu original mai kyau. Sai ka samu man kharu'u, shi ma ka same shi mai kyau. Sai ka samu man na'ana'a, uku kenan. Sannan kuma sai ka samu man khardal, huɗu kenan. Sai ka samu kuma man jawzul tibbi. Wa'annan abubuwan guda biyar su za ka yi ƙoƙari ka haɗa, ɗan uwa. Idan ka haɗa su gu ɗaya, da daddare bayan ka wannan turaren, sai ka ɗauki wannan man, sai ka mulki shi ma gaban ka shi sosai, ka ta murza har sai azzakar naka ya miƙe sosai, sai ka shafa. In ka gama, sai ka mai da wandonka. Haka za ka shi ma sati 1 zuwa sati 2. Sha Allah, kwana 3 da fara za ka ga canji sosai da azzakarinka zai zazzago ya ƙara kauri da tsayi sosai. Idan kuma kana da iyali, za ga yadda zai riƙe maka maniyyanka, ba za ka yi saurin kawowa da wuri ba. Wannan kenan. Sai kuma abin da ya shafi na sha. Shi kuma wannan na an haɗa shi ingantattun tsirrai da ganyayyaki. Na farko ka samu garin hulba, kowa riga ya santa, amma in ka tashi ka samu 'ya'yanta, sai ka samu saiwar arraɓi. Na biyu, na uku sai ka samu garin kusul hindi, shi ma mai kyau. Na huɗu sai ka samu garin jawzu ɗibbi. Na biyar sai ka samu garin bakadunas. Wa'annan abubuwan za ka samu original masu kyau, sai ka haɗa, sai a dake, a tankaɗe. Kullum da safe sai ka samu cikin kofin ruwan zafi, sai ka ɗebi garin wannan maganin ƙaramin cokali, sai ka zuba. Idan ka zuba, sai ka sa zuma daidai misali, ko cokali 2 ko cokali 3, ya danganta, don wani baya son zuma da yawa, zaƙi da yawa. Sai ya garwaya, sai ya bashi, in ya ɗan sha iska kaɗan, sai ya tace ko kuma ya tsiyaya, sai ya shanye. Da daddare ma haka zai yi. To insha Allah malam, sati 2 zuwa sati 3 shi ma za ka ga abun mamaki yadda azzakarinka zai ƙara kauri da tsayi da ƙarfi bi iznillahi ta'ala, kuma zai riƙe maka mani yadda ba za ka riƙa saurin inzali ba yayin da kake saduwa da iyalinka. Wayannan abubuwan guda uku, 'yan uwa, mu riƙe su sosai, suna da matuƙar tasiri abin da ya shafi ƙara kaurin gaba da tsayinsa da kuma ƙarfi. Wannan shine a taƙaice. Ga masu buƙatar haɗaɗɗe, muna da shi a ƙasa, na shafawar da na hayaƙin da kuma na sha, muna da shi a ƙasa. Duk wanda yake da buƙata ya neme mu, muna nan a kasuwar Tarauni, shago number 4, number 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Insha Allah za ka same mu a wannan guri da muka ambata muku, ko kuma ka neme ta wannan nambar 080 38 95 74 88. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.